أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan shine karatunmu na Mukhtasar Khalil kashi na huɗu. Insha Allah inda za mu tashi wa maniyun wa maziyun wa wadiyun wa qaihun wa sadidun. A wancan karatu namu akwai kalma ɗaya da ba mu yi bayananta ba, inda yake maganan abin da yake ɗahiri ne. Ya ce wa zar'un bi najisi. Wa zar'un bi najisi, shuka ne aka shayar da shi da najasa. Ma'ana masara ne aka shuka ko dawa ko doro ko wake, amma sai ya zamanto ana shayar da shi ne da giya, ana ta shayar da shi da ruwan giya, ko ana ta shayar da shi da fitsari, ko ana ta shayar da shi da wani najasa, sai ya tsiro ya girma, amfanin ya fito, to wannan amfani shi ɗahiri ne. To amma abin da ake ce ma najasa, wa maniyu, maniyi najasa ne. Wa maziyun, maziyi najasa ne. Wa wadiyun, wadi najasa ne. Dukka waɗannan abubuwa da malam ya lissafa, da maniyi da maziyi da wadi, duka najasa ne. Malam ya ce ko da na abin da ya halatta a ci, misali ko da akuya ne ko rago ko sa, to maniyinsu najasa ne. Duk da cewa bolinsu da kashinsu da fitsarinsu wannan ɗahiri ne, to amma maniyinsu kuma najasa ne, ko da abin da ya halatta a ci ne, ba a yi rangwame ga wannan ba, ƙarami ne ko ƙanƙani maniyin ba afuwa. Wa ƙaihun, miki najasa ne. Abin da ake ce miki, ruwan ciwo wanda bai cuɗanya da jini ba, shi ne najasa ne. Wa sadidun, sai sirkami, shi kuma ruwa ne na ciwo mai siriri wanda yake ya cuɗanya da jini. Wa ruɗubatu farjin, sai ɗanye-ɗanye na farji na dabba da najasa ne. Shi wannan dabba ne sai ya zamo daga farjinsa ko dubaransa ga wani ruwa-ruwa nan ana gani, wani ɗanye-ɗanye, to wannan najasa ne. An gane ko? Idan ya zamo dabban ba wanda ya halatta a ci ba ne, kamar irin jaki ko alade ko kare, to sai aka ga wani ruwa-ruwa a cikin farjinsa, najasa ne. To malamai suka ce in na ɗahi abin ya halatta a ci naman shi ba, kamar irin sa da sauransu, shi wannan ruwa-ruwan ɗahiri ne ko ba ɗahiri ba ne? An gane ko? To wannan in ya zamanto dabban na abin da ya halatta a ci ne kamar sa, to shi kuma wannan ruwan ɗahiri ne, sai dai in an ga yana cin najasa, to sai ya zamanto wannan ruwan na dubaran shi ya zama najasa. Wa damun masfuhun, jini da yake kwarara da aka yanka wani abu ko aka tsatsaga wani abu sai yake zuba, to najasa ne wannan jini. A malam ya ce walau min samakin wa zubabin, ko da wannan jini na kifi ne ko kuda, sai aka tsatsaga kifi ko aka yanka kifi sai ga jini na kwarara a jikin shi. Duk da cewa shi kifi ɗahiri ne, abin da ke cikin kogi ɗahiri ne, to amma wannan jinin da yake kwarara, malam mai Mukhtasar ya ce najasa ne. Abin da ya sa malam ya zo ce ya zo da walau shine babban kulkinsa, ya ce walau min samakin wasu babu, saboda malam Ƙabisi ya yi ishara cewa jini na kifi da na kuda ɗahiri ne. To dan shi malam mai Mukhtasar Khalil, malam Khalil saboda kore wannan magana ta malam Ƙabisi sai ce walau, ko da walau min samakin, ko da na kifi ne, saboda kore wannan magana ta malam Ƙabisi, da malam Ƙabisi ya tsaye akan cewa jini na kifi ko da yana kwarara ɗahiri ne. To amma anan mai Mukhtasar Khalil ya ce walau min samakin, ko da na kifi ne najasa ne. Duk da cewa shi kifi ɗahiri ne, ko an yanka shi ko ba a yanka shi ba, amma jininsa in yana kwarara najasa ne. Wa dukanihi, a hayaƙin najasa na dabban da ya haramta a ci najasa ne, kashinsa. Wa baulin, baulinsa najasa ne. Wa azratin, da turoso, min adamiyin, na ɗan adam, da bauli Da kashi na ɗan adam, wannan najasa ne. Ɗan adam ne bayan gida ko kuma ya fitsari, to wannan duka bolin najasa ne. Haka kuma kashin ɗan adam, bolin ɗan adam, kashin ɗan adam sai aka ƙona shi, wannan najasa ne. Saɓanin kashin dabba na abin da halatta a ci, kamar kashin sa, kashin raƙumi, kashin akuya, sai aka haɗa aka ƙona shi, wannan ɗahiri ne. Amma wannan kashin ɗan adam najasa ne, haka kuma bolinsa najasa ne min adami. Wa muharrami, sai kuma abinda kashin abinda aka haramta a ci, kamar kashin alfajari, kashin jaki, kashin alade, kashin doki, kashin kare, sai aka haɗa aka ƙone, shi ma najasa ne, shine wa muharrami. Wa makaruhin, haka kuma shi ma kashin abin da aka karhanta a ci najasa ne, kamar mage, zaki, kura, kashin su najasa ne. Wayan jusu kasir, haka kuma abu ruwa ya abinci ya zama najasa inda ya zamanto najasa ta fada a kasirin ga abinci mai kasiru da amin, abincin da yake na da yawa. Abinci ne gashi na da yawa, sai najasa ta fada cikin shi, to wannan abinci ana ganin ya zo da najasa, ya zama najasa. Amma malamai sun ce ai malam ya ce abin da ya fi a nan da ya ce kalilin, in abincin kaɗan ne sai najasa ya fada shi ne zama najasa. To amma in abincin yana da yawa, nan kamar malamai sun ci gyaran malam kenan, suka ce da malam ya ce in abincin kankani ne shine in najasa ya fada ya zama najasa. To amma a nan wajen tunda abinci na da yawa, bai kamata malam ya ce najasa ba ne. Ma'in kuma abincin sai ya zama to na ruwa ne, kamar irin koko ko kunun aya ko soya milk, to wannan yanjisu ya zama najasa saboda kasancewan najasa ta fada ciki, bi najisin, inda najasa ta fada. Ƙalla banda a najasan kaɗan ce ko tana da yawa, ka jamidin, kamar inda ya zamanto cewa a najasan ta fada a abu sandararre ne, kamar tuwo ko abun kamar irin tuwo haka, sai najasan ta fada ciki, to shi ma nan bai zama najasa ba. In amkana sarayani, ya zama najasa in amkana sarayan, idan zai yi shi wannan najasan zai yi naso ya gangara ya shiga ainihin inda najasan take, ya shiga ya game dukkan abincin, to nan ma ya zama najasa. Wa illa, idan kuma ya zamanto cewa shi wannan najasa ba zai game dukkan abincin ba, to fa bi hasabihi, gwargwadon inda najasa yake sai a sa abu a cire a kwashe, nan ne ya zama najasa, amma sauran ɗahiri ne. Wala ya duhuru zaitun kulida, wala ya duhuru zaitun, mai bai zama mai tsarki ba, kulida da aka cuɗanya shi da najasa, ya zama najasa shi ba. Wala hamun ubika, ko a'a nama ne sai aka dafa shi da aka soya shi da giya, ko aka soya shi da najasa, shi ma ya zama najasa. Wa zaitunin muliha, mai ne aka soya shi da najasa, shi ma ya zama najasa. Wa bainun sulika, kwai ne aka tsoma shi a cikin ruwan najasa aka soya shi, bi najasin, da najasa, ya zama najasa. Wa fakkarin bi gawwasain, haka kuma abin da yake cikin kasko sai najasa tana natsa a ciki, shi ma wannan mai duka ya zama najasa. Wa yuntafa bi mutanajjisin la bi najasin, amma wa yuntafa, a yi amfani bi mutanajjisin, da abin da najasan ta sama, mai ne sai najasa ta fada cikin shi, to a yi amfani da mai din, la najasin, amma banda ainihin najasa din, shi ainihin najasan ba za a yi amfani da shi ba. Shi kuma inda najasan ta fada wanda aka ce za a yi amfani da shi din, fi gairi masjidin, ba za a kai shi masallaci ba. In fitila ne, mai ne za a sa a fitila, to fi gairi masjidin, kar a kai fitilan masallaci. Amma babu laifi inda aka aje fitilan a waje, hasken fitilan, man da aka sama fitilan yana da najasa, amma najasan hasken fitilan yana hasko mutum masallaci, ko kuma a ka riƙa takardar alkur'ani kana karatu, hasken na haskowa kana karatun, kana kallo, kana karatun alkur'ani, ko kuma kana nazarin karatun ilimi, nan babu laifi. Duk da cewa wannan mai najasa yana daga man najasa ne aka samu wannan fitila, amma a ɗau fitila a kai ta masallaci a an hana, amma ka je ta a waje hasken tana shigowa cikin masallaci, nan babu laifi. Wa adamin, haka kuma shi wannan abu da najasa ya faɗa, ɗan adam ba zai ɗauka ya ci abinci da shi ba. Za ka ɗauka ka ci a man kaɗai ne ko man gyaɗa ne sai najasa ya faɗa, ba za ka ɗauka ka ce za ka ci abinci ko shinkafa ko na shi ba. Wala yusalla bi libasi kafirin, haka kuma kai musulmi kakka ɗau tufan kafiri ka ce za ka yi sallah da shi. Wani kirista ne kuke tare da shi, ɗaki ɗaya ne ko gida ɗaya ne, ya aje riga, kaka ce za ka ɗauka, domin kuwa yana iya fitsari, tunda bai san dokar musulunci ba, bai san ka'idar tsarki ba, yana iya yin a rigar shi kila akwai ruwan fitsari, ko yana yin mafarki a ciki, ko najasa ko mani ko mazi a dubansa a tufarsa. To sai sa aka an hana mutum ya yi sallah Da tufan kafiri. Wa yawa wannan kenan. Biki lafi nasjihi, sabanin tufan da kafiri ya saka. A kafiri ne ya saka riga ya kawo ko koyi ɗinka riga, a wannan aya amfani shi. Amma dai rigar da yake sa ke kwana a cikinta ko yake shiga yake yawo a ciki, a an hana. Wala bima nan, wala bima yunamu fihi, haka ba za a yi sallah da tufan da kafiri ke bacci a ciki ba. An gane ko? Ko kuma wala bima yunamu fihi musallin akara, ko kuma a yi sallah da rigan da mutumin da yake musulmi ne yana sallah amma ya aje riga, baka sani ba yana bacci a cikin rigan ya aje ta, ka ɗauka kai sallah da ta, a saboda sani ba ko ya yi mafarki a cikin rigan, sai ka tambayi izininsa ko da musulmi ne. Wala bis ya bi gairi musallin, ko tufan wanda yake ba mai sallah ba, mutumin da ba musulmi ba, ba za a yi amfani da kayan shi ba a sa a yi sallah saboda gujewa ko akwai najasa. Illa karasihi, sai abin da ya zamanto bakin abin da ya shafi kan shi ne kamar hula, wannan kaga ko abin da ya sama da haka babu laifi saboda hula ce. Wala bi muhadi farji gaira alimin, ko ka ɗauki rigan abin da ya shafi farjin wanda ba malami ba, ko da musulmi ne amma ba malami ba, ka yi sallah da kayan shi an hana, kamar ɗan shatnika haka, gajeren wando, bakin abin da na wanda ba malami ba ka ɗauka kai sallah, an hana, saboda ba a sani ba ko akwai najasa a ciki, ko da musulmi ne. Wa haruma istimali zakarin muhallal, an haramta shi namiji ya aiwatar da kwandage na kayan ado, ya amfani da shi, ya riƙa ado da shi, walau min dikatan, ko da damara ce zai yi, a hana, in dai akwai wannan azurfa da dinari a jikinsa. Wa alata harbin, ko ala ta yaƙi haka, shi ma an hana mutum ya sa kamar bindiga haka ko wuƙa, an gane ko, an hana ko da su ne, illa li musafin wa saifin, sai dai ko abin da ya zamanto cewa littafi ne, kamar littafi ne ya sa haka ko takobi, to wannan ya halatta a iya a nan wajen. Takobi ne ya sa ma dinari ko azurfa domin riƙe kyalkyali, yana tsorata abokan gaba idan aka zare shi, wannan yayi. Wal anfa, haka nan kuma ya sa hancinsa, hancin shi zai kwance, an ɗore mai hanci da shi, wannan ya halatta. Wa rabu sinnin mutlaqan, ko kuwa an ɗore mai haƙori, to mutlaqan ana taƙayi. Wannan ya zamanto cewa na azurfa ne ko na fillatu, wannan duk babu laifi. Yawwa. Wa khatimul fillata, haka nan sai dai ko azurfa na fillatu, wannan da aka yi ya halatta a ɗora shi ga namiji ne wanda ma'aunin shi bai wuce dirhami guda biyu ba a shari'a, ko kuma fi karanci daga haka, to wannan namiji ya ɗora shi. A'a, an je an maka dina, an maka zobe da ma'auni dirhami da bai wuce dirhami 2, wannan ya halatta, babu komai. Wannan kenan. La babu alu, banda abin da yake shashin shi zahabin azurfa ne, walau kalla, ko da kankani ne, ko da ya karanta shi wannan na azurfa din, in dai ba fillatu ba ne. Wa ina kadin, haka an haramta a yi aiki da ƙwarya na azurfa ko na fillatu domin shan abinci, shan wani abu ko ci wani abinci ko wanka, an haramta. Wakati na an haramta a yi tsoro ruwan shi, ko ba domin aiki ba, mutum ya je ajiye shi domin ya ɗaure in ya abin ganin fatauci da shi, a an hana, bai halatta. In ya zamanto cewa zai ajiye shi ne domin tsanantuwa akan wani abu, sai dai in ya zamanto zai ajiye shi ne domin magani, to wannan ba haramta ba. Idan ya zama zai ajiye shi wannan ƙwarya na azurfa ko nan domin wani magani ne, wannan ba haramun ba ne. Wannan kenan. Wa illi imra'atin, kai malam ya ce ko da ga mace ce ma an hana. Wa fil mugasha, to azurfa da ya zama to an rufe shi fa, ƙwarya na azurfa an rufe shi, mace ce da za ta ɗora shi, ya zama an rufe shi da wani abu, ko namiji a an rufe shi ga azurfan amma an rufe shi da wani rusas, wani darma da sauransu, ba a ganin shi, to nan an yi afuwa. Shine wal mumawwahi, shi kuma wanda yake an cuɗanya shi tsakanin azurfa, an azurfa da fillatu, an cuɗanya shi a wurin aiki. Wazihil katin, da wanda aka kewayo da shi, wa ina il jauhari, da ƙwarya na jauhari, duka waɗannan an haramta aiki da su a abubuwan nan da malai lissafo. Ƙaulani, zance guda biyu. Wasu na ganin cewa dinari da ya zamanto an rufe shi da rusas, ko kuma an cuɗanya shi da dinari da azurfa, da wanda ya zama an yi dan wani kewayo, ko ƙwarya na jauhari ba na azurfa ba, ana ganin waɗannan A yi aiki da su a zancen wasu malaman, wasu malaman kuma suna cewa ba za a yi aiki da shi ba. Wajaza, amma ya halatta lil mar'ati garmace almulbusu ta ɗaura shi lagan kawai ana ta gairi, walau la'anan ko da takalmi ne, la kasaririn, amma banda kaman gado ba za ta sa akan ado dinari za ta fata manna shi a gadonta yana girgiri ba, wannan bai halatta ba, wannan haramun ne. Wallahu alamu, Allah shine fi sani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine karken darasinmu na huɗu a wannan littafi mai albarka Mukhtasar Khalil. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu tashi fasalin hal izalatin najasati an sobi musalli walau darfi imamati wa badani wa makanihi. Anan za mu tashi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.